Fitaccen ɗan wasan Kannywood kuma mai gabatar da shirye-shirye a tashar Arewa 24 da ke Najeriya a Kano, Aminu Sharif Momo, ya bayyana matsalolin da suke addabar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood a wata hira ta musamman da ya yi da Muryar Amurka sashin Hausa na Washington DC. A cikin wata hira da VOA Hausa ta yi da jarumin kai tsaye a shafinta na Instagram, Momo ya bayyana mana rashin iya sarrafa saƙonni masu inganci a matsayin ɗaya daga cikin matsalolin Kannywood. A cewarsa, isar da saƙonni masu kyau a cikin fina-finai ga al'umma abu ne mai mahimmanci, amma a yanzu ana fuskantar matsalar sarrafa saƙonni masu inganci. Dama dai masana'antar ta jima tana shan suka kan abin da mutane sukan kira yin fina-finan Hausa masu ɓata tarbiyya. Aminu Sharif Momo ya ce, akwai buƙatar a koya masu rubutu da kuma masu gabatar da yadda za su fitar da saƙonni a cikin fim ɗinsu ta yadda mutane za su fahimta, domin kaucewa masu cewa fim ɗin Hausa yana ɓata tarbiyya. Mahimmancin saƙo na ɓacewa ne a tsakanin siratsin mai rubutu da kuma mai bayar da umarni, in ji cewar Aminu Sharif Momo. Wata matsala ta daban da ya taɓo a yayin hirar tasa ita ce rashin kuɗi. Jarumi Aminu Sharif Momo ya bayyana cewa yadda ake satar fasaha a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ke sa mutane ba sa cimma moriyar kuɗaɗen da suka zuba domin yin fim, bare ma har su samu ribar abin da suka kashe. Lamarin da ke sa a rasa masu zuba hannun jari a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood a yanzu kenan. Amma a ɗaya ɓangaren, Aminu Sharif Momo ya nuna farin cikinsa kan yadda ake haska fina-finai a gidajen kallo na sinima. A cewarsa, yin hakan zai kare fina-finan Kannywood daga masu satar fasaha kuma zai hana mutane iya yin satar. Momo ya kuma jaddada mahimmancin kare al'adu da kuma harshen Hausa ta hanyar fitar da su a cikin fina-finai yadda ya kamata. Akwai ɗimbin labarai a ƙasar Hausa. Idan ana sarrafa su cikin fina-finan Hausa ta yadda ya kamata, za su burge wasu al'adu. Hakan zai janyo hankalin mutanen wajen su ji sha'awar zuwa Arewa domin samun labarai, musamman ma akan abin da ya shafi masarautu, tsangayu da kuma yadda rayuwar mu ta aure take a zamanin da da yanzu. Aminu Sharif Momo dai na ɗaya daga cikin jaruman da suka taimaka sosai wajen gina masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood tunda aka kafa ta, duk da dai ya rage fitowa a cikin fina-finai saboda rashin lokaci, kamar yadda ya shaidawa sashen Hausa na Muryar Amurka a hirar da aka yi da shi. A yanzu ya fi sha'awar mai da hankali ne kan shirinsa na kundin Kannywood wanda ake nunawa a tashar Arewa 24 da ke Najeriya a Kano. Shirin kan karɓi bakuncin masu ruwa da tsaki a harkar shirya fina-finai ta Kannywood. Daga ƙarshe, jarumi Aminu Sharif Momo yana fatan waɗannan matsaloli da suka taru suka dabaibaye masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood komin jimawa za su zo ƙarshe, kuma masana'antar za ta koma kan matakinta na baya har ma tafi yadda ake tsammani, domin yanzu zamani ya riske su. Ku ci gaba da bibiyar tashar mu ta Altarif TV domin samun labarai masu inganci da kuma kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada ku manta, ku danna subscribe, ku yi comment, liking, sannan ku yi sharing bidiyon da muka ɗora. Mun gode, Altarif TV na maraba da ku a kodayaushe.